أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وبعد، أن musulmi bayin Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da safiya na ranar Litinin a daidai wannan lokaci mai albarka domin gabatar da lakca, ko kuma in ce tattaunawa mai dogon zango mai taken wane waye Ibn Taimiyya, gwagwarmayarsa da kuma abin da ya shafi littattafan da ya buga a mahanga na ilimi. Allah Maɗaukakin sarki ya mana jagoranci, Allah ya amfanar da mu cikin abubuwan da za mu ji. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Waye Ibn Taymiyya? Ibn Taymiyya rahmatullahi ta'ala lahu. Kafin mu je hakikanin sunan Ibn Taymiyya, me yasa ake kiransa da suna Ibn Taymiyya? Kuma menene hakikanin sunansa? Bari mu fara tattaunawa dangane da ita kanta kalman Ibn Taymiyya, ita kanta Taymiyya din. Malaman musulunci suna yin magana dangane da abin da ya shafi kalman at-taymiyata, me ma'ananta? Ma'anan kalman at-taymiyya ita ce al-hubbu shadid wal wulu, abin da ya shafi tsananin soyayya da kuma kutsawa cikin ƙauna, wal ishqu, da kuma abin da ya shafi wato ainihin ƙauna ta gaskiya, ita ce kalman at-taymiyata. Kenan an kira sunan Ibn Taymiyya a ma'ana na Hausa idan ka duba da sunan Ibn Taymiyya cewa Ibn Taymiyya ɗan wadda ake tsananin so, ake tsananin ƙaunarsa. Me yasa aka kira shi da suna Ibn Taymiyya? Idan ka duba littafi da Sheikh Sa'id Raslan ya buga mai taken Hayatu Ibn Taymiyya, ya yi bayani akan cewa ya ce sababin tasmiya Ibn Taymiyya, sababin da yasa aka kira shi da suna Ibn Taymiyya, ya ce akwai sabubba da yawa. Faqad ja'a fi sababi hazihi tasmiya, hakika ya zo a cikin sababin wannan suna iddatu aqwalin, maganganu da yawa. Daga ciki faƙila akwai wanda aka ce anna jaddahu Muhammad bin Khidir hajja, akwai kakansa wanda ake kiransa da suna Khidir, ya tafi aikin haji, walahu imra'atun hamil, a lokacin da ya tafi aikin haji ya bar matarsa tana da ciki. Wa indama kana ala darbi Taima, lokacin da ya zo wani waje da ake kiransa da suna Taima, ra'a jariyatun tifla kharajat min khiba, sai ya ga wata yarinya wacce take abin da ya shafi wato ainihin ƙarama ta fito tana wasa, tana tsalle, sai yarinyar nan ta burge shi a garin a daidai wajen Taima. Falamma raja ila Hiran, lokacin da ya dawo garin su na Hiran, wajada imra'atuhu qad waladat bintan, sai ya samu yas matarsa ta haifi ya mace. Falamma ra'aha, lokacin da ya ga wannan yarinya, kala sai ya ce ya Taimiyata, sai ya ce ya Taimiyata, sai ya kamanta ta da yarinyar da ya gani a hanyar nan na Taima. Faluki ba, malamai suka ce sai aka yi laƙabi ma wannan ya da aka haifa, ma abin da ya shafi ya da aka haifa sai aka kira ta da suna Taimiyya, Taimiyata, ake mata laƙabi da haka. Wannan magana ne wanda yake yawo a cikin littattafan malaman musulunci. Wasu malaman suka ce wal qawl al akhar, amma magana na gaba wanda yafi kusa shine Suna cewa huwa anna Muhammad bin Khidir, lalle kakan Ibn Taymiyyah wanda ake kiransa da suna Muhammad bin Khidir, hada kanat ummuhu tusamma Taymiyata, mahaifiyarsa ce ta kasance ana kiranta da suna Taymiyata, wa kanat wa'iza, kuma malama ce, ta kasance tana wa'azi ne, malama ce mai wa'azi, mai karantarwa. Fa nusiba ilaiha, don haka sai aka jingina Ibn Taymiyyah Abdul Halim, aka jingina shi zuwa ga ita, wa urifa biha, kuma ake gane cewa shi jikanta ne. Don haka Ibn Taymiyyah an kira shi da wannan suna na Ibn Taymiyyah ne saboda lakabin da ake yi mawa wa abin da ya shafi wato ainihin kakarsa. Kakarsa ita ake mata lakabi da wannan suna. Don haka wannan a taƙaice shine tattaunawa mafi kusa wanda malamai suka tattauna a kansa dangane da abin da ya shafi suna na Ibn Taymiyyah, ma'anan Ibn Taymiyyah. Da haka malaman lugha suke cewa suna na Taymiyata alamun ne shakhsi, suna ne wanda yake wato ainihin suna ne wanda yake alami, yutlaqu alal mu'annas wal mudhakkar. Kana iya kiran sunan yarka da suna Taymiyya, kana iya kiran ɗanka da suna Taymiyya, kamar yadda Turawa suka zaɓi wannan suna. Turawa sukan ce Taym, sukan ce team, suna nufin ma'anan suna Taymiyata. Wannan suna mashahuri ne, suna ne wanda ya shahara a duniyar musulunci. Da haka babu laifi ka kira ɗanka da suna Taimiyata ko Ibn Taimiyya, wannan yayi daidai. Wannan shine asalin ma'anan wannan suna. Ma'anansa shine alhubbu shadidu wal wulu, tsananin soyayya da abin da ya shafi wato ainihin ƙauna, shine abin da ya shafi at-Taymiyya. Wannan bijimin malami mai suna Ibn Taymiyya, wanda ya samu ƙalubale a kira zuwa ga sunna, malaman addinin musulunci suke kai kawo dangane da abin da ya shafi wato ainihin maganganu a kansa. ‘Yan bidi'a zuciyarsu take taɓuwa a lokacin da suka ji sunan Ibn Taymiyya, sai gabansu ya faɗi. To kaga wannan gada suka yi daga wajen kakanninsu. Za mu zo za mu karanta ku ji. Ibn Taymiyya ya sha kamu ɗai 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 har huɗu, wanda kamu na ƙarshe da aka masa haɗin bakin ‘yan bid'a ne, sufaye su suka sa aka kama shi. Allah ya samu dace. Me aisalin sunan Ibn Taymiyya? Ibn Taymiyya sunansa Taqiyuddin Abul Abbas Ahmad, ana kiransa da suna Ahmad bin Abdul Halim. Asalin sunan Ibn Taymiyya Ahmad bin Abdul Halim, asalin sunansa kenan. Bin Abdussalam An-Numairiyu Al-Haraniyu, asalin sunan Ibn Taymiyya kenan. Idan da za a tambaye ka meye sunan Ibn Taymiyya na haƙiƙa, ka ce Abul Abbas. Malamai suna masa take da Taqiyuddin Abul Abbas Ahmad bin Abdul Halim bin Abdussalam An-Numairiyu Al-Haraniyu Ibn Taymiyya rahmatullahi ta'ala lahu, sunan da idan ɗan bid'a ya ji sai gabansa ya faɗi. Ibn Taymiyya an haife shi ne a shekara ta 661 na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da shekara ta 1000, wanda ya daidai da shekara ta 1263 na miladiyya. To kaga kenan wannan shine shekarun aihuwansa wanda da yawa daga cikin malamai suke yin bayani a kai. To amma yana iya yiwuwa ka ji date ɗin da bai dace da wannan ba, saboda a wancan lokacin bai kasance akwai certificate of birth ko declaration of age da ake yin amfani da shi ba. Wani za ka je ya ce maka da 62, wani ya ce maka da 63, wani ya ce maka da 61. To amma dai sunan abin da ya shafi shekaran aihuwansa yana juyayi a tsakanin shekara ta 660 da wani abu. Shekara ta 660 da wani abu. Wannan kenan. To saboda haka Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala lahu Haƙiƙa malamai suna cewa huwa faqihun wa muhaddithun wa mufassirun wa alimun muslimun mujtahidun. Malami ne wanda yake faqihi, muhaddith, kuma malami ne wanda yake na fiqihu, malami ne na hadisi, mufassir, malami ne na tafsiri, kuma bijimin malami ne na musulunci, mujtahidun min ulama'i ahli sunnati wal jama'a. Yana cikin malamai waɗanda ake jingina su kuma malamai manya-manya na malaman Ahlus sunna wal jama'a. Wa huwa ahadu abrazil ulama'il muslimin, yana cikin manya-manyan malaman musulunci wanda Allah ya musu baiwa a abin da ya shafi karnin nisfi sani min alqarni sabi, a karni na abin da ya shafi bakwai. Nasha Ibnu Taymiyata hanbaliyul madhhab. Ibnu Taymiyya ya rayu ne a ƙarƙashin mazhaba na Imamu Ahlus sunnati wal jama'a, mazhaban hanbaliya. Fa akhadha al-fiqh al-hanbali, da aka ya karɓi, ya nemi ilimi na fiqhul Hanbali wa usuluhu, da kuma usulinsa, an abihi, daga babansa, wa jaddihi, da kuma kakansa. Kama kana min al-a'immatil mujtahidin, kamar yadda ya kasance yana daga cikin jagorori na malamai masu ijtihadi fil mazhab, a mazhaba na hanbaliya. Wa kana yufti fil adid min al masail, ya kasance yana ba da fatawa akan da yawa daga cikin masail, ala khilafi mu'tamad al Hanabila, sabanin irin abin da ya shafi qawaid na Hanabila. Lima yarahu muwafiqan lid-dalil min al-kitabi was sunnah, na abin da ya gani ya dace da abin da ya shafi Qur'ani da hadisi. Summa ala ara'i sahaba wa athari as-salaf. Sa'annan yakan ba da fatawa akan ra'ayi ko kuma abin da ya shafi mahanga na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da kuma magabata na ƙwarai. Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala lahu. Ibn Taymiyyah suna ne wanda yake girgiza zuciyar wanda yake ɗan bid'a ne. Suna ne wanda take ƙwanƙwasuwa a ƙwaƙwalen ‘yan bid'a yayin da suka ji sunan Ibn Taymiyyah, gabansu sai ya faɗi. Shi yasa tun kakanninsu da suka kafa gaba da shi, suka sa aka ɗaure shi, har a yau gabar bata ƙare ba, saboda matsananciyar hasada da suke dangane da Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala lahu. Shi yasa wallahi kai magana akan Ibn Taymiyyah baka san shi ba kuskure ne. Baka san waye Ibn Taymiyyah ba ta fuskan abin da ya shafi tarihinsa, gwagwarmayarsa, ƙalubalen da ya fuskanta, tsayuwarsa akan gaskiya. Babu shakka wannan kuskure ne. Allah ya samu dace. Malaman tarjama suna cewa wulida Ibn Taymiyyah, an haife shi ne kamar yadda muka faɗa shekara ta 661, wanda ya dace da shekara ta 1263 miladiyya, fi Madinati Haran, a garin Haran, al-faqih al-hanbali, ga babansa wanda yake malami na hanbaliya wanda ake kiransa da suna Abdul Halim ibn Taymiyyah, wa Sittu Ni'am binti Abdurrahman al-Haraniya. Sunan mahaifiyarsa ita ce Sittun Ni'am, ana kiranta da suna Sittun Ni'am, Sittun Ni'am binti Abdurrahman, ‘yar Abdurrahman al-Haraniya, wanda ake kiranta da suna al-Haraniya. Wa nasha'a nash'atuhu al-ula fi Madinati Haran, ya rayu ne rayuwarsa matakin farko a garin Haran. Ba da bulugihi sinnu sabi'a, bayan ya kai shekara 7, hajarat ailatuhu minha ila Madinati Dimishqa, sai iyalansa, familinsa gaba ɗaya suka yi hijira zuwa garin Damascus. Bisababi igaratu Tatar alaiha, saboda shigan mujuyushi magulu Tatar zuwa garin Haran. Wa kana zalika fi sana, hakan ya faru ne a shekara ta 667. Wa hala wusulul usra ila hunaka bada'a waliduhu Abdul Halim ibn Taymiyyah bitadris fil jami' al-Umawi. Anan babansa ya zauna ya ci gaba da karantar da mutane a Damascus, a masallaci na al-Umawi. Wa fi daril hadis as-Sukkariyya, da kuma wannan majalisi da ake kiransa da suna Darul Hadis as-Sukkariyya, asna'a nasha'ati Ibn Taymiyyah fi Dimishqa, a lokacin da Ibn Taymiyyah yake tasowa a garin Damascus.
Ibn Taymiyyah ittajaha li talabil ilmi, ya tashi domin neman ilimi. Wa yazkuru al-mu'arrikhuna annahu akhadha al-ilma min 200 shuyukh ko min 200 shaykh. Malamai suna magana akan cewa Ibn Taymiyyah alal aqalli ya koyi karatu, ya ɗauki ilimi a wajen mutane malamai sama da mutum 200 wanda suka karantar da shi. Malamai sama da mutum 200 wanda suka karantar da shi. Fi mukhtalafil ulumi, a ilimin muka mabambanta juna. Daga ciki akwai at-tafsir wal hadith wal fiqh wal arabiyya. Wa qad shara'a fi at-ta'alif wat tadris fi sin as-sabi'a ashara. Ibn Taymiyyah ya fara koyarwa ne tun na da shekara 17 ya fara koyarwa. Kaga kenan yanzu duk wanda ka ji Ahlus sunna ne yana magana akan cewa su wane yara ne, su wane yara ne da ƙananun shekarunsu, to gaskiya jahili ne, bai san me yake yi ba. Don kuwa duk magabatan nan na ƙwarai idan ka ɗauke su, ka fara daga kan Imamu Malik rahmatullahi ta'ala lahu. Imamu Malik rahmatullahi ta'ala lahu, ka ɗauke shi shekara nawa ya fara koyarwa? To ka zo kan Ibn Taymiyyah wanda kake alfahari da shi, ya fara koyarwa tun shekararsa 17. Don haka ilimi lokacin da aka gaya maka gaskiya a matsayinka na profeso ko Dakta, ba tsayawa za ka yi ka duba shekarun wanda ya gaya maka ba, me ya faɗa, wannan shi ne. Ya furof, ya Dakta, idan aka gaya maka gaskiya ya kamata ka ji tsoron Allah ka ɗauka, kar ka duba shekarun wanda ya gaya ma. Ka duba ka ga wai shi digiri ne da shi ko masters ko shi PhD ne da shi, kai kuma kana profeso, bai isa ya gaya maka ba, ko bai wuce shekara 40 ba. Don haka duk wanda bai kai shekara 40 ba bai isa ya gaya maka gaskiya ba. To Ibnu Taymiyyah wanda kake kafafa da shi a sunna a yau, shekaransa 17 ya fara koyarwa da ilmantarwa. Allah ya gane da malamanmu. Don haka Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala lahu ya fara koyarwa tun na da shekara 17 ba'da wafati walidihi, bayan mahaifinsa ya rasu a shekara ta 682. Don haka akhadha makanahu fi tadris, sai ya koma wajen da babansa yake koyarwa. Fi daril hadis as-sukkariyya, a daril hadis as-sukkariyya ya ci gaba da ilmantar da mutane. Bil idafati ila annahu kana ladayhi darsun li tafsir al-Qur'an al-Karim fil jami' al-umawi. Da cewa ya kasance akwai darasi na tafsiri da yake yi a masallacin Umawiyya, wa darasa bil madrasati al-hanbaliyya fi Dimishqa, kuma yana karatu a makaranta na al-hanbaliyya a Damascus. Wannan shine a taƙaice dangane da abin da ya shafi nubza yasira dangane da mafarin rayuwarsa. Don haka daga cikin ya rayu ne a garin Haran ila an balaga 7 sanawat, a zuwa lokacin da ya kai shekara 7 kamar yadda muka faɗa, babansa ya hijira zuwa Damascus. Wa min al-ma'lumi annahu Ibnu alimin wa hafidu alimin. Yana cikin abin da ya kamata mu sani, Ibnu Taymiyyah fa babansa malami ne mai karantarwa, mai ba da fatawa. Haka ma kakansa Abdussalam shi ma malami ne mai ilimi, mai ba da fatawa. Haka kakansa mace wa'iza ce, mai wa'azi ne wa mutane. Fa abuhu rahimahullah mutqinun lil mazhab al Hanbali, babansa ya kasance malami ne sosai a mazhabin Malikiya. Wa kana mudarrisan wa muftiyan wa musannifan, ya kasance malami ne mai buga littafi da rubuce-rubuce. Imaman muhaqqiqan kasirul funun, malami ne wanda yake da ilimi akan fannoni daban-daban. Wa kana lahu kursiyyu tadris fi dari al-hadith as-sukariya bi Dimishqa, ya kasance yana da kujeran da yake koyarwa a Damascus kamar yadda muka faɗa. Malam ya ce wa kadhalika jadduhu, to haka ma kakansa Mujaddiduddin Abdussalam ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala lahu. Sunan kakan Ibn Taymiyyah ana kiransa da suna Mujaddiduddin Abdussalam bin Ibn Taymiyyah rahimahullah. Kana faqihan hanbaliyan, shi ma ya kasance faqihi ne a mazhaban hanbaliya. Imaman, kuma jagora ne Bayan haka wa muqri'an, kuma mutum ne wanda yake masanin Alqur'ani mai girma. Masani ne na Alqur'ani mai girma. Sannan malamai suna cewa waqad wa usuliyan, kuma usuli ne, wa nahwiyan, kuma malamin nahau ne, min huffazil hadisi al'alam, yana daga cikin manya-manyan malaman hadisi. Wa kad tahaddasa anhu Shaykhul Islam Ahmad ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah da kansa yayi magana akan dangane da kakansa bi annahu kana ajiban fi hifzil ahadis. Yace hakika ya kasance yana jin mamakin yadda ya haddace hadisai. Wa hifzu mazahibin nas, da kuma yadda ya haddace mazahibul ulama. Walakin Allah arada zuhur wa baqa'il asal li Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah. Iyaka kawai Allah madaukakin sarki yayi nufin fito da Ibn Taymiyyah ne, Ahmad Ibn Taymiyyah, da kuma ɓoye kakansa. Rahimahumullah, Allah madaukakin sarki ya musu rahama gaba ɗayan su. Don haka Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala lahu, malamai suna cewa luqiba Ibn Taymiyyah haza huwa laqabu jadduhu al-khamis. An masa laƙabi ne da suna Ibn Taymiyyah, laƙabin ne ya dace da kakansa na biyar. Kakansa na biyar ɗin nan, wa qad kanat usratuhu kulluha tulaqabu bi al Taymiyyah. Dukkanin waɗanda suke cikin familinsu ana kiransu da suna ala Taymiyyah. واختلف fi asli hadhihi tasmiya, malamai sun yi saɓani akan asalin wannan suna kamar yadda muka faɗa a baya. Siratu Ibn Taymiyyah, labarin Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala lahu. Malamai suke cewa hafiza Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah al-Qur'an al-Karim fi sigarihi. Ibn Taymiyyah ya haddace Al-Qur'ani ne tun yana ɗan ƙarami, a lokacin yana mai ƙananan shekaru. Yana mai ƙarancin shekaru a lokacin Allah Maɗaukakin sarki ya masa baiwa da haddace Alƙur'ani mai girma. Na'am. Allah ya masa baiwa da haddace Alƙur'ani mai girma a lokacin da ya kasance yana mutum mai ƙarancin shekaru. Wa amda sigaruhu fi hibzil hadis, don haka sai ya ci gaba da gudanar da yarantansa wajen haddan abin da ya shafi wato ainihin hadisai, wal fiqhu da fiqhu, wa ta'allama al-lugha, sannan kuma ya karanci lugal arabiyya, wa bara'a fi shatta ulum, ya kutsa cikin ilimin muka daban-daban, wa minha an-nahw, daga ciki akwai ilimin nahw, wal hadis da hadis, wat tafsir da tafsir, washtagala bi talabil ilmi, ya kuma shagaltar da kansa wajen neman ilimi, wa sami al ahadis wal kutub, wa sami al ahadis, da kuma abin da ya shafi jin hadisai, wal kutub da sauran littattafai, wal asar, da kuma abin da ya shafi wato ainihin maganganun tabi'ai, ala iddati shuyukin min kibari ahli ilmi, daga hannun manya-manyan malamai. Ila annahu sami'a min aksar min 200 shaykh. Ana cewa Sheikhul Islam ya ɗauki ilimi a wajen malamai sama da mutum 200. Wa sami'a minhum kutubul ahadith al-kabira, ya ji hadisai da yawa, littattafai da yawa, kamar Musnad Imam Ahmad wa Sahih al-Bukhari wa Muslim wa Nasa'i wa Abi Dawud wa Ibn Majah wa Darul Qutni, wa kullum minha sami'a idda marrat. Kowanne daga cikin waɗannan littattafai ya ji su ne ba so ɗaya ba, an karantar da shi. Fa atqana al-ulum wa huwa sagir, dan haka a lokacin ya samu ilimi mai ƙarfi lokacin yana ƙarami. Wa takhassasa fi tafsir, yayi takhassusi akan tafsiri, wa darasa usul al-fiqh, ya karanci usul al-fiqh hatta ahkamaha wa afta wa nazara, har aka wayi gari ya samu dama na iya hukunci da ba da fatawa, wa nazara da kuma tattaunawa, wa afhamal kibar. Wa kullu hadha huwa lam yablugh 20 sana, har aka wayi gari yana iya tattaunawa da malamai akan haka. Duk wannan fa ya faru ne bai kai shekara 20 ba, lokacin bai cika shekara 20 ba, duk wannan tarin ilimin da kaji ana magana. To shi yasa in muka ce musu mizanin Ibn Taymiyyah da Shehu dan 419 Shehu Tijjani ba za su taɓa haɗuwa ba, wallahi ku da kanku kun sani Shehul Islam Ibn Taymiyyah hidima yi wa addini tsawon rayuwarsa.
Sai kama shi da aka dinga yi. Shehu dan 419 kama shi aka yi, hazani shi aka yi saboda 419 ɗinsa. Da aka ba yadda za a yi ka ɗauko mizanin Ibn Taymiyyah ka sa shi a mizanin wa? Ka sa a mizanin Shehu dan 419, abun nufi Shehu Tijjani ko Shehu Inyasi, bai yiwuwa. Allah ya fahimtar da mu addini. Rayuwar Ibn Taymiyyah haka ta ci gaba da tafiya ba'dal 20, bayan Ibn Taymiyyah ya kai shekara 20, wa ba'da an jawaza Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah 20 sana tuwfiya abuhu. Wasu malamai suka ce bayan Sheikhul Islam ya kai shekara 20 sai babansa ya rasu. Wasu sun ce a shekara 18 ne babansa ya rasu rahimahullah. Fatawalla huwa tadris, sai ya ɗauki koyarwar da babansa yake yi ba'da wafati abihi, bayan rasuwar mahaifinsa. Fashagala kursiyyi tadris, sai ya ɗauki koyarwa da al'umma makana abihi, inda babansa yake rahimahullah. Wa huwa Ibnu 22 sana, a lokacin yana da shekara 22. Fakanat lahu halqa ayyam al-jam'i kama kana abuhu bada'a fiha bi tafsir kitabillahi al-aziz. Ya kasance yana akwai halka da yake da shi a masallaci wanda yake yin tafsirin Alkur'ani mai girma. Wa kana za zaka wa qad wa ilmun gazir. Ya kasance mutum ne mai zaka'i da ilimi mai zurfi, wa sur'atul idrak, da saurin riskan abu, saurin riskan abu. Wa kana yadrusu min ghairi nazar, yakan koyar ba tare da yana kallo ba. Fi ayi kitabin min quwwatil hifzi wa matanatihi, saboda ƙarfin haddansa, duk littafin da zai koyar da kai baya kallo, da kayi yake bayarwa. Wa qad jama'a an-nas fi zamanihi ulama waqtida'a bi sunnati al-Mustafa alayhi salatu wassalam. Hakika yayi ƙoƙari wajen tattara malamai da daura su akan sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da koyi da shi. Hatta qala anhu tilmizuhu Imam Az-Zahabi rahimahullah. Hatta ɗalibinsa Imam Az-Zahabi yana cewa huwa akbaru min an yunabbaha ala siratihi mithli. Yace wannan Ibn Taymiyyah, ya ce yafi ƙarfin a ce mutum kama na zai iya ba da labarinsa, saboda shi ƙarami ne a cikin ɗaliban. Yace falau halaftu bainar rukni wal maqam la halaftu anni ma ra'aitu bi aynayya mithlahu. Yace wallahi da a ce in na rantse in ce tunda nake ban taɓa ganin mutum irinsa ba, ya ce da ƙwarai da gaske za a iya gaskata ni. Wa annahu ra'a mislu nafsahu, kuma ya ce haƙiƙa in na faɗa maka haka lalle tana iya yiwa ya kasance baka taɓa ganin wani irin san ba. Ibn Taymiyyah kenan rahmatullahi ta'ala lahu. Da haka Ibn Taymiyyah Allah madaukakin sarki ya masa baiwa matuƙa sosai, kuma sannan Allah madaukakin sarki ya bashi zaka'i, ya bashi ƙarfin hadda, ya bashi ilimi mai albarka, kuma ya sa yana aiki da ilimi ɗin, bai zamo ɗan 419 ba, ba irin su Shehu ɗan 419 ba ne. Shi yasa ma ka bibiyi tarihi, kamun da aka yi wa Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala lahu, duk da ka samu kamu ne da aka masa saboda abin da ya shafi karantar da addini, ba saboda ya buga jebin kuɗi ba. Allah ya samu gane. Jihadu Ibn Taymiyyah diddu Tatar. Ibn Taymiyyah fa ba matsoraci ba ne. Ibn Taymiyyah sai da ya tashi domin yin jihadi. A tarihin malaman kuna abin da ya shafi wato ainihin sufaye, ka faɗi waye wanda ya jihadi. Shehu Tijjani ya yi jihadin buga jebun kuɗi ko? Ko Shehu Inyasi ya yi jihadi na 419 da cutan mutane da yaɗa addinin ƙarya a cikin al'umma. Amma Ibn Taymiyyah jihadi ya tashi domin ɗaukaka addinin Allah. Ku kawo naku buga gwaninmu. Ku kawo naku ga gwaninmu, gwaninmu fa an san shi ne wajen jihadi da ɗaukaka addinin Allah. Naku gwanin an san shi ne wajen buga jebun kuɗi, naku gwanin an san shi ne wajen kallon mata karuwai suna rawa, sai ya ce wai annabi ya gani, subhanallah. Allah ya sawaki. Da haka, jihadu Ibn Taymiyyah diddu Tatar. Ibn Taymiyyah yayi jihadi wajen ƙalubalantan jiyushi magulu Tatar da suka zo domin karya musulunci. Wa kana min siratihi rahimahullahu aidan annahu sharaka fi jihadi Tatar bi sayfihi. Ya fita jihadi da takwabinsa wajen yakan Tatar. Fa harabahum bi lisanihi, kuma ya yake su da harshensa.
Wa qalamihi, da kuma abin da ya shafi alƙalaminsa da kuma jikinsa. Wa kana haza fi waqa'atin lati jama'a fiha at-tatar jumu'an ghafira wasta'addu lil qital, wasta'addu lil qital. Wannan ya faru saboda Ibn Taymiyyah ya kutsa lokacin da Tatar suka fito da ƙarfinsu akan cewa sai sun yaƙi musulunci, yana cikin mutanen da suka sa kai suka kutsa domin yaƙansu. Kaga kenan Ibn Taymiyyah ba matsoraci ba ne ba. Yanzu da ka duba malamanmu, malami da tsoro, malami da ruwan ciki. Da haka Ibn Taymiyyah a tarihinsa ba matsoraci ba ne ba. Ba matsoraci ba ne. Wallahi inda Ibn Taymiyyah matsoraci ne, da sufaye sun samu dama a kansa. Da haka amma ka ji mutum malamin sunna a masallacinsa, a ƙofar gidansa, a tambaye shi, da Allah tantance mana iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, menene al-istighasa wal isti'ana? Yace wannan ba shine majalin maganar da muke ba, ko kuma ya ce wallahu ta'ala a'lam. Sai ya ce maka wallahu ta'ala a'lam. A ƙofar gidansa ba mai ce masa dan me. A daidai lokacin da ake mulkin democracy, kana da right to talk. You have a right to talk a constitution na ƙasar nan. Amma tafsirin iyaka na abu da iyaka nasta'in lokacin da ake tsananin zafin ta ka kasa fasarawa, saboda kai matsoraci ne da sunan kai malamin Ahlus sunna ne. A tambaye ka al-isti'ana wal istighasa, yi mana bayani akan al-isti'ana wal istighasa, ka ce wannan ba shine maudu'in da aka yi yau ba, saboda matsoraci ne kai, kana tsoron kada yan bid'a su saka a gaba. Kawai zagin ka da su yi, ba ma kama ka da su yi ba, kuma baka cikin waɗanda na aka kama, amma fassara iyaka na abu da iyaka nasta'in yafi ƙarfin ka. Fassara abin da ya shafi al-isti'ana wal istighasa tafi ƙarfin ka. Allah ya sawaki, Allah ya fahimtar da mu addini, Allah ya raba malamanmu da kwaɗayi da tsoro. Don haka a rana na biyu na shahar Ramadan a shekara ta 702 ya kasance Ibn Taymiyyah faqatala huwa wa akhuhu qitalan shadidan istamarra yawman kamilan. Sun kutsa cikin yaƙi da Tatar tsawon kwana guda, yaƙi mai tsanani. Hatta iza ja al-asr intasara jayshu Misra wa Sham, har lokacin da la'asar ya gabato, lokacin abin da ya shafi dakarun Misra da Sham suka samu nasara. Wa haraba junudu Tatar, suka tarwatsa sojojin Tatar ilal jibal, zuwa kan dutse. Kaga malamin Allah kenan. Hatta tala al-fajr, har sai da abin da ya shafi wato ainihin alfijir ya keto. Wa zala khatar Tatar ba'da tilka al-mawqi'a, wa kanat tilka al-akhar marra yughayyiruna fiha alaihim. Har ya kasance daga baya tukunna Tatar suka sake samun wani ƙarfi, amma dai a lokacin an tarwatsa su.